Ɓatu kamar suna ba a sai ta harshe ba, hannunka mai sanda.
Abin ƙauna, kallon ya isa haka yi. So kake ka gano mun muni na?
Muni kuma? A na, ai ina mai tabbatar miki a bar ƙauna, ko makaho ne ya shafa wannan kyakkyawar fuskar taki ba zai kira wani abu muni a tattare da ki ba. Kuma wallahi ko hasidin iza hasad ne ya zo ya ganki ba zai ce baki da kyau ba.
Abin ƙauna kenan. So kake ka fura mun kaina.
To haba a bar ƙauna, idan ban kuranta ki ba wa kike so in kuranta? Ke ce fa macen da ake so son kowa kin wanda ya rasa. Ke ce fa macen da ake ce mata hakika wanda bai ganki ba bai ga mace ba, wanda bai ga fuskar ki ba bai ga kyawu ba, wanda bai ji zancen ki bai ga murya ba. To ba dole ba. Baba.
Kai, yawa, lafiya kalau. Dama na daɗe ina son ganin ka, na kuma ce ki turo min shi baki gaya masa ba. Na daɗe ina son ganin ka. Ni abin da nake buƙata, kana son yarinyar nan?
Eh, na son ta.
Kina son sa ke ma?
Eh, ina son sa.
To abin da nake buƙata da kai, ka je ka turo magabatan ka su kawo sadaki a daura muku aure ka tafi da ita. Ba na son wata bid'a ta wani zancen wani bike-bike da wani abu. Ba ka ta zuwa kana rabe-rabe ba, ka je kayan ka su kode a banza a wofi. Ka ji abin da na gaya ma? Ka je ka turo magabatan ka a kawo sadaki ka daura muku aure ku tafi. Ni shikenan abin da zan gaya maka. Daga wannan kan ƙara ganin ka ka zo ba sadaki ka kawo ba.
To za a yi ƙoƙarin.
Shikenan na gaya maka.
Ka yi haƙuri, na san abin da baba ya faɗa, na san ya bata maka rai. Ka yi haƙuri, ni ma ban ji daɗin shi ba, ka yi haƙuri.
A kake damu, ba komai, ni abin da baba ya ai bai bata min rai ba, kake damu. To shikenan.
I love you.
I love you too.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Malam.
Barka dai. Na gajiya.
Gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Bismillah mana, ga abin zama nan.
To, masha Allah.
Bismillah.
Bismillah.
Masha Allah. Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kacaniya, ya iyali?
An gode Allah wallahi.
To, wato abin da ya kawo ni magana yara. Labarin da yake tafe da mu shine an ce yaro ya fito ya ɗan samu sadaki da sauran ɗan abubuwa, ba sai an tsaya an yi dogon zance. To shine na zo don na tabbatar da wannan magana, ko haka ne?
Wannan gaskiya babu kuskure a ciki, ba kuma shakka a ciki. Ni ne na ce haka.
To.
Saboda idan ka duba yanayi na rayuwa yanzu, sakamakon ka ce sai an haɗa kaza, an haɗa kaya, an yi lefe, an yi waye, saboda yanayi na rayuwa sai ga an abun ya gagara, an zo a yi ta faman wahala. Daga ƙarshe kuma abin da ake gudu yaran nan su zo su lalace. Kaga dai an yi bi babu kenan.
To Allah. Gaskiya ne.
To wannan dalilin isa na ga to ni ba haka nake ba. Na kuma tsaya na yi wannan nazarin, tunda mu Allah ya sa mun yi abin da muka yi ya wuce, to ƴaƴanmu kar mu ɗora su a wancan tafarki na wahala. Na ce ka sadaki ya ɗaura aure a gama, wannan shine ni na sa shi gaskiya.
To babu matsala. In Allah ya ɗauko cikin gaggawa za a aiwatar da haka.
Babu damuwa, ba damuwa.
Eh, wannan dama abin da yake tafe da ni.
Na gode da yawa. Madalla.
Eh, yawa.
To na gode, ai tafiya gaban mu.
Eh, to shikenan.
Madalla. Na gode.
Ya sha Allah.
Yawwa. Ka lafiya, ka lafiya, sauka lafiya.
A wuce a gaida mutan gida. Masha Allah.
Madalla, na gode.
Yawa.
Masha Allah. To, alhamdulillah, duk abin da ake ta wannan dambarwa a kansa dai gashi ya zo ƙarshe. Kuma abin da isa ne muka yi wannan, an ci sa'ar iyaye ne gaba ɗaya. Kuma mun ji daɗi, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya albarka a ciki. Shi aure da kuka gani dama ana yin sa ne bisa doro na gaskiya, ba ƙarya ba. Da mutane da yawa irin wannan ana haɗuwa a taimaki juna, a yi aure bisa gaskiya da amana, to duk da ba za a sha wahala ba. Saboda haka wannan abun na ji daɗi da yake an samu iyayen kuma masu nagarta, masu fuskantar rayuwa. Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma wannan da aka yi ba an yi ba ne dan ku je ku raina junanku, a'a, ku ɗauki kanku da daraja, domin wannan abu ne aka yi shi bisa doro na shari'a. Saboda haka Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sanya alheri. Ki ba wani abu da zaki ce?
Ni dai ba wani abu zan gaya muku mai yawa. Sai dai in ce muku ku je gida, ku je ku zauna lafiya. Kuma Allah ya ba da zaman lafiya a cikin wannan auren da aka yi.
Amin, amin.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske baba, na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Shi yasa Na gamsu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa da dama idan za ka nemi aure, ka je ka nemi aure a babban gida. To gaskiya na ji daɗi kuma na amfana da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ga jama'a nan da dama a gari zaka ga cewar lefe ya hana su yin aure, baba ni kuma ka ce ba lefe, kawai sadaki za a bayar. Sannan kuma duba da yanayin yadda yan uwana samari suna son su yi auren, fargaban lefe da abubuwan rayuwa ya sa gaba ɗaya sun abin nan. To kuma duba da cewar baba na zo gidan mutunci ka ce duk babu wannan, gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa a gama lafiya.
Shikenan, ku tashi ku tafi.
An tashi.
Ki shige man ku je ki sai wani salau salau kike.